Annabi na sakkowa daga cikin ciki na Sayyada Amina ta ce sai dukkanin garuruwa garin Makka ko ina ya cika da murna. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce, "Wulidal muhtar, wulidal muhtar, allazi biyadihi yuhlikul kuffar." Yau an haifi Annabi Muhammadu al-Muhtar, zaɓaɓɓen Allah, wanda a hannunsa ne duk kafirin da bai musulunta ba ya bi Allah za a hallakar da shi. A wannan ranar ne aka ci dabbobin daji suna shigowa cikin gari, wallahi azimi ranan suke furci suna "Marhaban bika ya Muhammadu, marhaban bika ya Muhammadu, marhaban bika ya Muhammadu." La ilaha illallahu. A ranan ne dabba, dabba ta san girman manzan Allah, dabba ta san martaban manzan Allah. A ranan ne dukkanin garin Makka suka ga ayoyin da ba su taba gani ba, saboda a ranar ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Zainul Arabi, sahibul husni, ya sauka duniya sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina a wannan ranar nan ta ce kakan manzan Allah Abdulmuttalibi ya je ɗakin Ka'aba. Da ya ji ɗakin Ka'aba sai ya ji kirari ana cewa "Wulidal muhtar, wulidal muhtar", ana cewa "Laqad ja'akum minallahi nurin wa kitabun mubin." Wannan ana ta bishara a garin Makka saboda shugaba ya zo, jagaba ya zo, madogara ya zo, abin alfahari ya zo, Annabi Muhammadu.